رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
Sai bayan ƙetare wasu wurin da abun neman su yake, sara sun tafi min biladihima da garuruwansu, hatta balaga al-mahal alladhi amarahum Allah Tabaraka wa ta'ala bi bulughihi ma ahassa bit-ta'abi. Sun taho tun daga garuruwansu har suka kai wurin da Allah ya umarce su su kai, duk ba su wahala ba. Walamma jawazahu nisfa yawmin shakawu min at-ta'abi li'annahu as-sayru ila ghayri Allah. Ko da suka wuce inda Allah ya ce su je daidai rabin rana, sai ga suna kukan wahala saboda tafiya ce zuwa ga wani Allah. In ka je inda Allah ya ce ka je, tafiya ce ilallahi. To amma an kai wurin an wuce, kaga ila ghairillahi kenan, za ka so haka da wahala. Kana Musa sama 40 lailatan bi ayyamiha hadha 80 yawman. Annabi Musa ya yi 40 dare 30 da ranaku, wato ya yi azumin dare da rana kwana 40. Kaga in an gwada ga irin namu azumi, ya yi kwana 80 kenan, kuma ko ruwa bai kurɓa ba tsakaninsu, amma bai ce ya ji wahala ba. As-sa'imu yasumu nahar wa yatruku al-layl. Mai azumi zai azumi da rana, amma da daddare zai bashi ya ci abinci. Wa Musa sama layali wal ayyama kullan hatta sama 40 yawman ma ahassa bi ju'in lamma kana maqsuduhu hadratallahi tabaraka wa ta'ala. Annabi Musa ya azumin dare da kwanuka gaba ɗaya har ya kwana 40 dare 40 jere da juna, amma bai ji motsin yunwa ba saboda manufa tai shine halar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa fi nisfi naharin shaka min al-ju', amma da yayi bai ci abinci ba rabin yini, sai gashi yana kukan yunwa. Wa qala, yana cewa atina gada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kawo muna abincin hakikan mun gamu da wahala cikin wannan tafiya tamu. Amma kaga wa ma shaka, bai yi kuka ba, illa ba da an jawaza al-mahall alladhi fihi matlubuhu, sai ba sun wuce wurin da abun nema ne yake, allazi huwa al-Khadir ko Khidr, wanda shine Imamu Khadiru ko Imamu Khidr. To da an bashi haka nan, to sai ya nisa gwargwadon saurinka da gudunka wurin barin abun neman ka, gwargwadon nisan ka ga samun biyan bukatarka. To kaga wahalar ba ta da iyaka gare shi. Da haka sai Allah ba mai alama cewa in ya ganta to ya dawo nan wurin, nan ne abun nema ne yake. Kaga akwai hikima ciki. قال أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال يوسف أرأيت، أي انتبه، faɗaki kaji, iz awaina ila sakharati, sannan mun ka taro zuwa ga itaciyar na a wancan wurin inda mun ka baro, ya ce yi ce fa inni nasitu huta, ni na mance kihi nan wurin, amma ma an sanihi, ba abin ba wanda ya mantar da ni kihin nan, illa shaytanu, sai shaytan ya mantar da ni an azkurahu, in tuna shi. Kaga an sa fi'ili ni maf'ulun bihi na farko, hi maf'ulun bihi asani, ma ansanihi illa shaytan. Na'am. Kuma haka ciki akwai fa'ili ɓoye, tun da wurin an sa fi'ilun wa fa'ilun fi'ili madi. An sanihi, shaidan shi ya hana an azkurahu, in tuna shi. Wata khadal hutu sabilahu, kihin nan ya kama hanya ce fil bahari, cikin gulbi. Bu'itha hutu, An samu kihin nan rai, waraja ila al-bahri, ya koma zuwa gulbi. Arruju ila al-asli hayyinun, Shehu ya ce koma zuwa ga asali abu ne mai sauƙi. Dama asalin kihi cikin ruwa, to da ya samu rai sai ya gangara kawai koma cikin ruwa. Ajaban, wannan abu na da ban mamaki. Ta ajaba Musa wa fatahu min hayati samaki ba'da yubsihi wa sayrihi fil bahri. Musa da yaron shi sun yi mamaki kihi da ya koma da rai bayan da ya bushe kuma ya fada cikin gulbi ci gaba da rayuwa. Qala zalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce zalika ai faqad luhuti, bacewa kihin nan gare mu, ma kunna nabgi, abin da muke nema kenan. Dama an ce in ta tahiya har inda na nemi kihi ban gani ba, to in dawo wurin zan iske bawa wanda yake ya ni ilimi. Huwa allazi kunna natlubu, shi muke nema, li'anna Allah, domin Allah kala ya ce lahu gare shi, alamatu wujudi muradika almahallu alladhi tafqidu fihi al-hut fa huwa alladhi fihi matlubuka. Alamar samun ka ga abin da kake nema shine wurin duk da ka rasa kihi, to nan wurin za ka iske abin da kake nema. Fartadda, sai suka koma ala asarihima, a gurabunsu, ya kusaniha, suna biyar gurabun tahiyarsu, kasasan bibiya, hatta raja'a ila al-makan alladhi taraka fi lahu, har suka koma wurin da suka bar kihi. Wa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Suna isa wurin fa wajada, kaga fa alfujaiya, fa wajada sai suka samu kenan da isassu suka iske shi ba su jira ba. Sai suka ci da abdan bawa min ibadina, daga bayanmu, wa huwa al-khadir, shine Imamu Khidir. Atainahu, mun bashi rahmatan min indina, rahama ta daggare mu. Qala al-mufassir Jalaluddin al-Mahalli ya ce nubuwatun shine an bashi annabta fi qaulin, cikin wani zance, wa wilayatun, amma wasu ka ce a an ne bashi walittaka ne fi qauli akhari, da cikin zancen wasu. Wa huwa sahih, cewa wali ne ba annabi ba shine ingantaccen magana. Wa allamna, mun sanar da shi ilman, ilimi, min ladunna, na daggare mu, wanda ba a rubuta kuma ba a yi shi ga wani sai dai Allah ya cusa shi a zuciya wanda yake so. Hadal abdu huwa al-khidr, wannan ba shine Khidr. Adahu Allah rahmatan, Allah ya bashi rahama, wa allamahu ilman ladunniyan, ya sanar da shi ilmi ladunni na daga Allah. Amma kuma kaga inda yake rayuwa bakin teku da cikin daji, bai shiga cikin mutane, ba wani jin daɗi wanda an ka yadda ya ji, yana cikin daji kamar ba mutum ba kuma. Amma gashi ya yi Annabi Musa ilimi. Shi Musa da yake kalimullah, abokin magana Allah, annabi mursali min ulil azm min ar-rusul, mai annabta kanshi da littafin kanshi. Ga wannan in ka gane yana ta yawo cikin daji, kai ka ce ko mahaukaci ne ko kuma wani aljani, amma ka gana da girma wurin Allah. Dan haka dan girma wurin Allah ba riga ba ne, ba kuma mota ba ce, ba wani kyan jiki ba ne, ba wata ɗaukaka ba ce. Girma wurin Allah daban yake. Shi yasa kakka wulaƙanta kowa, ka girmama kowa. Ya iske shi mun ba shi ilimi na daga gare mu. Wa huwa alladhi la yunqiluhu al-ashyakh wa la yu'khadhu min al-kutubi, shine ilimin da shehunnai ba za su laƙana maka shi ba, kuma ba a samun shi a cikin littafai. Inna ma huwa min indillahi tabaraka wa ta'ala, shi wannan ilimi sai dai daga Allah yake mubasharatan zuwa gare ka. Wa mahalluhu qalbul abdi, kuma maganar shi zuciyar bawa, nan Allah zai cusa shi. Allah Tabaraka wa ta'ala zakara sab'atan min ibadihi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci bayi ne bakwai, kulluhum allamahu ilman mubasharatan, kowanne ɗaya daga cikinsu Allah ya sanar da shi wani ilimi shi da Allah kai tsaye. Wa kulluhum wajada bi Matsalaban kuma cikinsu kowa ya samu abun nema mai girma maɗaukaki saboda ilimin nan da Allah ya bashi. Kaga allama Adam al-asma'a, ya sanar da Adamu al-asma, wa wajada al-khilafata, sai ya samu khilafa, ya zama khalifa Allah, wa sujudal mala'ikati lahu, kuma ya samu girman da mala'ikun Allah suka yi mai sujada. Wa allama al-Khidr al-ilma ladunni, ya sanar da Imamu Khidru ilimi na daggare shi, fa wajada tilmizan misla Musa wa Yusha, sai gashi ya girman samun almajiri irin Annabi Musa da Yushau, annabi Yushau. Wa allama Dawuda sana'ata labusin, ya koya ma Annabi Dawuda da ake yin rigar sulki. Ka kuma Dawuda annabin Allah ne, kuma gashi har in ya gaji da tasbihi sai duwatsu da tsuntsaye sai su kama su yi ta yin tasbihi tare da shi, ko kuma in ya shiru su kama tasbihi. Wa allama Sulaimana mantiqat ɗairi, ya sanar da Sulaimana furuci na tsuntsaye. Wa wajada Dawudu al-mulka, Dawud aka sanar da shi sana'ata labusin ya samu mulki. Wa wajada Sulaimana khidmatal insi wal jinni, Annabi Sulaiman bayan an sanar da shi sai ya samu girman da mutane da aljannu za su yi ta mishi hidima. Wa allama Yusufa tawil al-ahlam, Allah ya sanar da Yusuf fassarar mawarki. Fa wajada mulka Misra, sai ya samu mulkin Misra. Kuma kaga ya shiga Misra yana bawa, kuma har ya zauna ya daɗe yana bawan mace, ko mace mai mugun so dai, shi kuma annabin Allah aka yi ta wannan artabu, ƙarshe dai har ya faɗa gidan yari. Amma tun da Allah ya sanar da shi sai gashi ya dawo ya mallaki Misra. Wa allama Isa alkitaba wat Taurata wal Injila fa wajada ihya al mauta, ya sanar da annabi Isa littahi da attaura da Linjila, sai gashi ya samu darajar raya matacce. Wa allama Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ash-shari'ata, ya sanar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shari'a. Kaji Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba. Fa wajada shafa'ata, sai ya samu ceto gobe kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya qusu alaina, Allah Tabaraka wa ta'ala na gaya muna annahu allama hadha al-abd min ilmihi ilman, shi ya sanar da wannan bawa nashi Khidr ilimi na daga gare shi, wa huwa ilmul batini, shine ilimin batini. Wa Musa, shi ko Annabi Musa, huwa khalifatullahi fi zamanihi, shine khalifa Allah a cikin zamani ne. Kaga wa ma taqtadi maziyatun afdaliyatan wa yajidu fil mafduli khairu maziyati. Dan Allah yake bance wani abu da wata daraja, to ba shi an nuna ya yawa za a yi mutum amma kuma ya zama yana da martaba wadda ba a da ita. Kaga Maulana Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu da wa ya samu ganin manzo Allah kiri-kiri, in Imamu Mushirina na sai ya zama shi ka tayanta tsakaninsu, sai ya gaya mishi, ya gaya manzon Allah, shi kuma ya gaya mai gaya ma Shehu Tijani, kuma muridin Shehu Tijani ne, ya sani bai da ja. Na'am. Ya sanar da shi abin da bai sai ya samu ceto. Allah Tabaraka wa ta'ala na gaya muna ya sanar da wannan bawa ilimin da gare shi ne ilimin baɗini. Amma Annabi Musa shi ko shine khalifa Allah a cikin zamanin shi, wa hamilur risalati, kuma shine mai ɗauke da risala, manzanci. To kaga shi an riƙe da shari'a, shari'a ko ba ta musamaha, saboda tsari ne na rayuwa. Allah ya tsara rayuwa kan wani tsari, shine shari'a. To wanda a tsare da shari'a nan, shi ko ba zai musamaha ba a karya wani abu cikin shari'a nan dan an karya tsarin rayuwa ga baki ɗaya kenan. Wa huwa a'lal anbiya. To kakkaji cewa an ce haka ka ce Khadiru ya yi Musa, ko an rage darajar Musa, ko kai kai ƙoƙarin rage daraja ce. Yace huwa alal anbiya maqaman ba'da sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidina Ibrahim. Annabi Musa shine mafi ɗaukaka dukkan annabawa daraja da muƙami wurin Allah, bayan da ya ka ɗebe Shugaban Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shugaban Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan wa kallamahu takaliman, kuma ya ce ya yi magana da Musa magana sosai, tun daga takidi wa kallamahu sai ce takaliman, magana sosai. Walakin ma'a zalika, sai tare da wannan dubun daraja, fal Khidru ya'lam min al-ilmi ma laysa inda Musa. Khadiru ya san ilimin da Annabi Musa bai da shi. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. To kaga madadin ya zo ya tabiya ta yi, a ba a muridantaka da haka nan. Muridantaka sai ka nemi izini, shekhin kai ya baka izini ya yarda da kai, sannan ka ci gaba da hidima ko kuma zama tare da shi. Ba ka zo ka zama ɗan sa ido ba kawai, duk inda kai kana bi ne kamar SS. Qala lahu Musa, sai Musa ya ce mishi yana mai neman izini, hal attabi'uka, ko za ka yadda in bi ka, ala an tu'allimani rushdan, bisa ga ka sanar da ni shari'a, mimma ullimta, daga abin da an ka sanar da kai. Allah wai ce ya zo don ya koyi karatu, to amma da ya zo dole ya ladabi, ya manta da cewa ko ya aji cewa shine annabi, shine rasuli, shine kalimullahi, shine a'a. Dole ka aje komi in ka zo wurin malami ka yadda kai almajiri ne. Wani profesa Mahadi ya ce shi yasa da wuya mace ta karatu ga mijinta komi kwakwalwarta, saboda shi wannan shine asali, ka yadda malam ya hika sannan ka nemi izini gare. To ta ku mace kaga ku tsare gida kai yan bata iya ba, dariya za ta yi maka kai da Allah ji shi, kuma kaga ba ta maruwa gare ka kuma ba ta batuwa. To shi ko wani bi sai an jajirce kayan ma ɗalibi faɗa, ka gwada ɓacin ranka, ka gwada cewa dan dai kana sa karai irin wanda aka gaya ma karatu jiya, duk wani nan wahala ba ka gane ba, soko ka ga in ka ce mata soko sokanya, to kana gane kuren ka ko in tewo shi. To shi yasa gwan maka bari ka samo mata malami ko ka bi tsarin zamani ta tafi makaranta in ka amince ma makarantar. Da yake wancan makaranta ya kamata su gyara, ana ta abubuwa, matan sun yi son talla, sai ka ga wagga da 'yan kulle-kulle, wagga da 'yan atamohi, wagga da 'yan kaza, sai ka ga cewa ba karatun ya hida musu ba, yawon tallan. Wata ma a'a kawai dai 'yancin hita ɗin. To da haka ya kamata a ji tsoron Allah, duk inda kike kina tare da Allah subhanahu wataala, kuma karatun nan da ya hidda ke, to ki san cewa Allah na nan na biye da ke, kuma mijinki haƙƙin shi na nan tare da ke. A tsaya saboda Allah, daga makarantar nan a dawo gida. Kuma su ma malaman su ji tsoron Allah, ba wai sa labule kaɗai ba, a'a, ka sa ma zuciyarka labule har da ita, a ji tsoron Allah. Amma dai shi biyayya ka ɗauka malam ya hika, to dole ne. Ya ce ko ya kaga ya sa hal attabi'uka, Allah ya ce zo ka tahi, ya zo, amma sai za a ce hal attabi'uka, malam ko za ka yadda in bi ka, ala an tu'allimani rushdan, akan ka shirya da ni wani abu na ilimi da shirya, mimma ullimta, daga abun da an ka sanar da kai. Talaba minhu izina, kaga ya bi izini daga malam Khidru fi an yatba'ahu ko an yattabi'ahu, cikin yabe shi, li yu'allimahu mimma 'allamahu Allahu min al-ilmi, dan ya sanar da shi abin da Allah ya sanar da shi na ilimi. Ista'adana fi ittiba'ihi, kaga ya neme shi izini ya yadda ya mai izini ya bi shi. Lam yati faqat, ba wai haka dai ya zo ba, wata ba'ahu ya kama biyatai kamar inuwa, bal talab minhu al-idna fi ittiba'ihi, ya nemi izini cikin ya yadda ya bi shi, wa musahabatihi, da abokantaka da shi, li ya'khudha ma indahu min al-ilmi al-ladunni, dan ya karɓi abin da yake da shi na ilimi na daga Allah kai tsaye. Qala innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Qala ya ce a to ai ka ce in maka izini ka bi ni, ai kai ba ka iya hankurin biyata. Shi ko ɗalibta sai an yi hankuri. Alhamdulillah muna cikin ɗalibai, ko kun yi kowa sanin ɗalibta sai an yi hankuri, ko dai hankurin barin gida, Hankurin barin uwa, hankurin barin uba, ko nan kake gari, to sai ka baro uwa, ka baro uba, ka zo makaranta. Kuma in ka zanna ma baka tantance ba, ba daidai ba, ka ce tsal, gyara zamanka, gyara zamanka. In ka ɗan yi latti kaɗan kamin ka wani uzuri, kila wani ya ma bulala biyu, bi tsaye da kai, sauran irinsu. Wani ka ce wai shi malam wane, wai yana bugun ka yana dariya, ce fara kuka kan da in taho, fara, ce kuma bugun ka wai kai yare ne ka hira, wai kashi wai ka baka, amma fara kuka kan da in taho, yana bugun kana dariya. To wai shi dariya ka ba shi haushi ba bulalin ba. To in bai hankuri ba ya ƙi zuwa makaranta, an tsere an bashi. Amma in ya hankuri kuma ya kama zuwa cikin lokaci kuma ya karatu kuma Allah buɗa mai basira, sai ya zama abokin malam. Malam bai bugu ne. Duk mai gane karatu mai ladabi to abokin malam ne, malam na son shi ƙwarai da gaske. Za ka sai ku ƙoƙari mutum ya zama mai ladabi, mai saurin zuwa makaranta kuma banda wasa. Sannan kuma ka zama da an yi karatu kamin a dawo gobe aji ka iya wannan. To ni ko in ga wanda malam zai buge ka, malam bai bugun ka. Ya ce to ai innaka haƙiƙa kai lan tastadi a sabran ma'i, ba ka iya haƙurin zama tare da ni. Kai shugaban shari'a ne, don haka da an yi abun da ba daidai ga shari'a ka ba, to ko rantsuwa kai Musa ba ka iya cika wannan alƙawari, sai ka yi mani magana. Ni ko ba ta nake da shari'a ka ba, na san abin da kai baka sani ba, kuma Allah ne mani izini ta inda kai baka sani ba. Duk abin da zan yi da izinin Allah zan yi. Kai ko in ya saba shari'a ka ba za ka ƙyale ni. To a zaman mu zai haka, zaman bai yiwa haka. Wai wata ɗanɗanta ya rasu, sai an ka zo mata jaje ta'aziyya, sai ta ce ai ba mutuwar ɗan nare ba, ni abin da naka ji an ce wala kirin nan bai da nasiha, shi ko ga ɗan nare gautsa gautsa, ya taso bai, ya taso bai, a ta ‘yan nema cikin kabari. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce ɗan nare gautsa gautsa wala kiri ba nasiha, ya ce ni shi na kaji. To kaga shi Annabi Musa ba yadda za a yi a taka shari'a ya ƙyale, ko rantsuwa yi ba zai iya ƙyalewa ba. Shi yasa kaga sunna magana Annabi sallallahu alaihi wasallama ko aikin shi au taqriruhu. Taqrir in aka yi abu manzo Allah in ma shiru bai magana ba, to an samu shari'a cewa kaza ana yi ba laifi ba ne. Dan in laifi ne duk wanda ya alƙawari bai iya cikawa. To shi ne ya ce to a wanka tahiya za ta yi tsakanina da kai, ba ka iya haƙuri tare da ni. Wa kaifa tasbiru, ƙaƙa za ka yi haƙuri ala ma lam tuhit bihi khubran, akan abun da baka kewaye sani da shi ba. Ashartu alladhi sawfa ashrutuhu laka, sharaɗin da zan sharɗanta maka alaika, lan tudiqahu, baka da ikon shi abada, har abada ba za ka iya ba. Wa hadha shartu, wannan sharadi, huwa alla tas'alni an shay'in, shine in ka yarda duk zaman mu kada ka kuskura ka tambaye ni wani abu, ko tambaya guda, duk abun da ka ga na yi, tunda ka ga kai baka sani ba, ni na sani, to ba gaddama za mu yi da kai ba. Da haka kawai abun da na yi shi a daidai, ka sa mani ido, ba ruwanka. Daga baya zan zo in gaya maka dalili. Amma in kana man katsalandan, to kenan kai ba almajiri ba ne. Kamar ana wankan gawa, ana ganin an kusa gama, a yi maza a sa luhawa, sai gawa ta ce nan wajen bai wanku ba. Kaga mai wanka sai waje da gudu, wanka ya ɓaci. Yawa, to haka zamanka wanda bai, kana gaba wanda ya sani, kai baka sani tabbas, kuma son sani ya kawo ka. To in ka tsaya gaddama ko tambaye tambaye, to ai haka ba karatun za a yi ba. To da haka sharaɗi kai almajiri banda tambaye tambaye, ka sa ma malam ido, in ya ga ya kamata ya maka bayani, shi zai maka bayani. Kuma sa idon kana mai tsakani da Allah, ka yadda abin da malam kai daidai ne, ba wai kana hangen a dai mu gani ba. Wasu almajiran gare su za a fara jin abin da abba na daidai ba ko cikas, ci ai da ma mun san malam za ta kai shi ga haka. Ai to haka wannan ba almajirin kirki ba ne. Na'am. Huwa alima, Khidir ya sani anna Musa baharu ilmin, ka gani, Ba wai dan bai sani ba. Musa gulbin ilimi ne, huwa hamilu shari'ati fi zamanihi, shine wanda yake ɗauke da tabbatar shari'a a zamanin shi. Wal Khidru indahu min al-ulum ma yunafi hadha alladhi ya'lamu Musa. Shi kuma Khidru shina da ilimin da yake sun sha bamban da abin da a wurin Annabi Musa. Wa iza ra'a Musa shay'an la yuwafiqu ilmahu la yasbiru 'an su'al. Idan Musa ya ga abin da bai dace da ilimin da yake da shi ba, to bai haƙuri ya bar tambaya, sai ya tambaya. To an ce bai kai ya tambaya, to an yi faɗi abin da bai yi ba. Labu ya yi tambaya, ba wai ya yi musu ba. A'a, tambayan neman sani daban, tambayan inkari da ƙurewa to daban take. To shi tuna annabin Allah ne, ba zai yi musu ga abin da bai sani ba, saboda musu ga abin da baka sani ba ai babban laifi ne. Madadin ka tsaya a faɗa maka irin yadda mun kire ka ma sufaye ba san abu ba, madadin su zo su durƙusa a faɗa musu, ya musu bayani, sai su ce kaza ne, kuma su tsayin su nan. Kuma ƙaramin sufi da ya ji su sai dariya, shi zai faɗi don a ɗauki cewa babban malami ne, ya san kuskuren sufaye. To da ya fara sai a kama dariya. To kaga ashe abin da ya kamata ba inkari ba, ka yi tambaya kuma ta neman ilimi tsakaninka da Allah. Labuda an yas'al, dole Musa ya tambaya. Amma inkaru falam yasdar min Musa, amma musu ga abin da Haliru ya yi to bai gangaro ba daga Annabi Musa, li'anna al-inkara jarimatun kubra, saboda musu ga abin da baka sani ba to babban laihi ne, wa kabira, kuma zunubi ne babba. Wal anbiya ma'sumun, su ko annabawa ma'asumai ne, Allah ya tsare su ba su yin zunubi. Inna ma huwa su'alun faqat, duk abin da yake yi ko kai haka ba yana jayayya, a'a, tambaya ce, missa kai haka. An zo an shiga jirgi, su ustazu, astaghfirullah, an ce su kawo kuɗi, ba kuɗi. To an saba da Khidru, sai aka ce ku shiga kyauta. Ba an masu kirki ba, da an ka kai su inda za su sauka, sai ya ɓalgace allo guda. Kaga dole a tambaye shi, aka maka Allah, sun ɗauko mu kyauta kuma kayan musu ɓanna. Ya ce dama na haɗa maka ba ka iya hankuri. Ce wai mancewa ne da Allah ya ce zaman kada ya tsanani a zan ki kawo da kai. Ya ce to suna tahiya sun kai bakin gari, suna gaba da yaro suna wasa, sai Hidiru kama yaro kawai sai ya kashe shi. Sai ce kai ko miye ma yaro mai tsarki ko balaga bai yi ba, lahimi ya maka? Ya ce ka ganka, dama na ce ba ka yi haƙuri. Ya ce wai to a dai bari in na ƙara tambaya ka to mu rabu. Ya ce to in ka koma tambaya ta za mu rabu. Ya ce to. Sun ka ce gari Antakiya, suka yi yawo ba masauki, babu ruwa, babu abinci, ba magana mai daɗi. Suna yawo cikin gari sai ga bango zai faɗi. Sai Imamu Haliru ya mai nuni haka sai ya tsaya. Sai ce ka da ma cewa kai a yi janga sai mu ci abinci. Ya ce to mun rabu kenan, amma bari in maka bayanin abin da a hikima cikin abin da na yi tun daga farko har zuwa ƙarshe. Masu jirgin nan, nan gaba akwai sarki na nan ya hito, duk jirgin ruwa wanda Allah ya lau to an shewa ya kai. Su kuma marayu ne, in ya anshi miskinai ne kai, miskinai ne, in ya anshi jirgin nan da shi sun ka dogara, ba da wani abinci a bai. Da haka kaga ai inda da su faskaci allon nan, ai kaga ruwa ba su shiga wurin, kuma ƙasa ne, kai ka san ba banza ba, tun da an cire allo kuma ruwa Allah bai da shiga cikin jirgin nan ba. To ka ji wannan hikima, taimakon su na yi saboda godiya ga sun ƙi ansa kuɗi gare mu don ka an shi musu jirgi, kuma wannan wurin har abada ruwa bai shiga ta nan. Ya ce to ai ban sani ba. Ce to ka tsaya balle a maka bayani. Sun ka ta ce to yaron da ka gana kashi uwaye ne muminai ne, in ya girma Allah ya jarrabe su da so ne, shi kuma ba na kirki ba ne, zai jawo uwayen nan su lalace su bi shi su halaka. Don haka Allah ya ce in kashe shi za a ba su wanda ya shi alkhairi. Ce to ai ban sani ba. Ya ce to ka tsaya balle. Ya ce shi ko bango na wani ɗiyan bawan Allah ne salihi, ya rasu, da zai rasu ya san bai ba mutanen kirki cikin uwa ne ba, yana da kanzi, sai ya gina ƙarƙashin wannan bangon, sai ya ruhe kanzi, ba wanda ya san da shi sai Allah. Nuhi ne in sun girma ya roƙi Allah, Allah zai sanar da su ko ta bacci ko ta ilhama, su zo da kansu Tura bangon nan su ɗauki dukiyarsu. To yanzu ko in an bari ya faɗi, za a kwashe dukiyar nan, ba mai damuwa da ya tallabe su. Ya ce to amma dai sai an jima. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, da Musa ya haƙuri da mun kwashi ilimi, to amma ko bai yiwa ya haƙuri tunda ya saba ma shari'a. Shine labarin nasu. Na'am. Ya ce tambaya ce kawai yake yi, ba wai musu ba ne yake mishi, saboda musu jarima ce kuma kabira ce, annabawa ko masumai ne. Walakin sharaɗa da fi bidati Allah yas'al an shay'in, sai dai tun farko ya sharanta mai cewa kada ya tambaye shi wani abu. Qala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Annabi Musa ya ce a'a kai ku satajiduni, kaga ya sasa insha Allah tabbas da sannu zaka same shi, zaka same ni insha Allah sabiran mai hankuri, wala a'si laka amra, bazan saba maka lamari ba. To kaga satajiduni ni mufradi ne, Sabira mufradi ne, a'si mufradi ne. To don haka Annabi Musa da kai ne ɗai yaka magana, bai tare da kowa cikin salihai. To da haka nan shi yasa ya kasa. Amma haka Ismail sai ce satajiduni insha Allahu minas sabirin. Da Annabi Ibrahim ya ce Allah ya ce in yanka ka, mi ka ce? Ya ce da sanu za ka same ni insha Allah minas sabiri, ina daga cikin salihan bayan Allah masu hankuri. To kaunu ma'a salihi da shi ya taimake shi bai raki ba, bai kare alkawali ba. Shi kuma Annabi Musa cewa ni za ka same ni ni mai haƙuri, ni ba zan saba maka ba ni, sai Allah bashi da ni ɗina, shi ke ne ya kasa haƙuri. Da haka duk abin za a yi, ka yi ƙoƙari ka bi hanyar salihai, ka zamo tare da salihai. In ka zamo kai kaɗai, to sai shaidan shi tausayi ya kai cewa yau ba ka da abokin tafiya zuwa Allah, taho mu ce kaji bini bini ya ɓashe ka kenan, bini bini sai ya wuce gaba, sai mutum biyu sai ya ɓace. Kana wata bi sabila man anaba ilayya, kakka yadda kai tafiya zuwa Allah kai kaɗai. Hanya akwai ban tsoro, akwai yan fashi, akwai miyagun namun daji, akwai abubuwa da yawa. Ya ce za ka same ni ni mai haƙuri kuma zan saba maka al'amari ba. Ƙala Musa innahu sayasbir wa la yukhalifu amra shaykhihi fa adahu sharta. Annabi Musa ya ce za ka same ni mai haƙuri, ba zan saba lamari ba na shehuna, kuma sai shehin ya ba shi sharaɗi cewa to kakka tambaye ni. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alanni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Yace to ga sharaɗi na, fa in ittaba'tani, in dai har ka yadda ka bi ni, to fala tas'alanni an shay'in, kakka yadda ka tambaye ni wani abu. To ka kona shehi ya tsaya ya fa gama da muridi, kakka yadda ka tambayan komi. To amma saboda rahama sai ya ce hatta uhdisa, haɗin farar da zikiran ambaton wannan abun laka gare ka minhu daga wannan abun, kakka tambaye ni amma ka yi haƙuri zan gaya maka bayanin abun da na yi. Hadihi shurudul mashayikh. To wannan wasu ne sharuɗan shehunnai. Gaddama ba ta yi kai da shehunka, dan shi ya sani kai baka sani ba. To yaushe aka gaddama da wanda ya sani da wanda bai sani ba? Kuma akwai nafsu, akwai hawa, akwai ashaitan yana zuga ka cewa to mi an ka hika. Kila ba ka sa'a ka ga cewa ka hi shehin ka ƙoƙarin yin qiyamul laili, ka hi shi yawan salatul fatihi, ka hi shi tsantseni, kila ka hi shi ma talauci. Dan wani rigan malami ka hana ma shi yadda da shi. Shi yasa wani wuri sai a ga cewa malamai ko ana da kuɗin sai a yi ƙin kayan a kisawa ana tahiya tsiya-tsiya saboda kada a rasa mabiya. Kuma kaga nan riya ta shiga, kaga an halaka. Don haka sharaɗin shehunai ne in za ka bi su kakka bi shehi sai ka gama tabbatar da cewa shehin nan na Allah ne, kuma ka jarraba shi ya san abun da za ka nema wurin shi, shine shi ya san ladabin halarar Allah, kuma ya yi ƙoƙari har ya samu yadda Allah ga dukkan zatonka, kuma ga ganinka a wannan zamani Babu shehi na Allah kamar wannan, ba inda za ka samu cikakken malami shehi jagora kamate. To duk jaraba da za ka yi mishi can nesa kayan ka zama almajiri ne, to ka gama. Amma da duk ka zo ka ce ala gafarta malam, na zo don in sa karatu, na zo don in yi karatu gare ka, na zo don in maka hidima, to haramun ne kuma ka dinga hankaɗa rigan malam. Malam na taya kana hankaɗa riga tai, kuma balle ka riƙi wasu mahassada nai ko maƙiya nai abokanka can a asiri. In ka tashi wurin malam ka tai ka kwashe duk abin da an ka yi, ka faɗa wa maƙiyi don romuwar da zai baka, kuma ma baka tsaga abin da an ka yi sai ka sa ina hangen kaza yasa an ka yi, ko kaza aka nuhi, ko kuma in ma dai kai ta zuwa malam bai yi abin suka ba, sai ka ƙirƙiri ƙarya ka te ka faɗa maƙiyan malam dan ɗaya ka samu shiga gare su. To mai irin wannan to bai fa zama kowa kuma bai zama komi, saboda ko zo ɓaci uba ne wurinka, kai ka tabbatar da in ya tashi sai ya ɓace ka, tunda ba kai darajar uba ne ba. Ya zo wurinka ya mai da ɓacin uba ne da aibanta shi a jari, to wallahi mutum na cikin taka tsantsan da shi. Ko ka ga an amince maka, wallahi ba amince maka ba. Za a ce ɗan iskan ga yanzu ya zo ya ce kaza, minahikin nan kaza, minahikin nan kaza. To kuma ku sani akwai masu yin haka nan da yawa, sai dai a gyara. Ka zo saboda kawai ɗan siyasa yana baka wani abu, ka zo zawiya ana magana ko gidan malami ana magana, ka zo ka kunna handset ka kira shi ka sa mai shi duk abin da za a yi a kuma kai baka faɗin abin da ka yi. Kuma in aka zo za ka yi commenting dan a ci gaba sai ka kashe. Da duk ji ana magana mutum na mm mm mm, to ya san abin da aka yi can. Ta haka nan ku ji tsoron Allah. Da duk aka tashi kamfe, akwai wasu wanda ka yawan zuwa nan baya suna zama kusa ga mutane, da duk inda aka hira ba abin da suka ille su kai rahoto ga mutanen duniya, wanda yake ba daidai ba ne wannan. In za ka bi mutum ka bi shi saboda Allah, in ba za ka bi shi ba ka bar shi saboda Allah. Amma ba a zama da shehunnai ba da gaskiya ba, ko da hankaɗa dattijo. Ya ce wannan shi ne sharaɗin shehunnai. Sharaɗar Khadiru ala Musa Allah ya sa'alahu an shay'in. Imam Khadiru ya shar'anta ma Musa kada ya tambaye shi komi, mujarradu su'alin faqat, ba wai musu ba, tambaya ko wace iri kai ya yadda ya tambaye shi. In ya yadda ya tambaye shi, ba a ce ba shehi lima, dan me za a yi kaza, ko kai ba ƙaƙa za a yi kaza. Misali, an zo wurin yaƙi, kwamanda shi ka ba da umarni, halba, sheƙa, duƙa, hau sama, koma baya. Kuma dole soja bai tsayawa cewa a an ka yi. Yanzu shi faya, sai ka faya ga maƙina, sai ka koma wurin kwamanda, faya, ranka yadda da ni an kai halba mana, ina yake da kaga har abada ba a cin nasara. To kai da ka yaƙi da shedan da duniya da nafsu da hawa, shehin ka yana gani kar saboda ya bi hanya ya kai ya san haɗarinta, ya ce kaza ka tsaya wai sai ran da shehin ka ya fahimtar da kai sannan za a ci gaba da tafiya. Misali, cikin kana mugun ciwo, sai a ɗauko magani a baka, sha maganin ciwon ciki ne ƙwara ne. Eh to, mi suna ne? Suna ne kaza. To wanda likita ya ce wanga maganin ciwon ciki ne, kuma da me an kai wanga maganin? A'a, likita wani ya kawo takardun makaranta ce, wacce makaranta karatun likita? Duk ciki na nan na ciwo bai kashe ka ba. Haka abin da ya kamata, ga maganin ciwon ciki, ka san mutum likita ne, sai ka ɗauko ka sha magani, in ka warke, to in fannin ka ne sai ka tambaya. Amma ba fannin ka ba, dan an gaya maka terminology nasu ya za ka gane? Tunda turancin likitanci ba ɗaya yake da na ban gaba, ko ya faɗa maka ba ka ganewa. Ko misalin cewa ɗaya da Bauchi ya ce mutum na ƙarƙashin mota, bakaniki, sai ya ce ma wanda bai san harkar mota ba sam, ba ni sufana 17, zai ɗauko sufana 17 ya kawo. In babu wanda ya kace, kai wani irin mutum ne, 17 aka ce ka kawo. In ya kwaso 17 ba ta wannan unhwani. Amma in akwai yaron mota da ya leko, ba ni 17, ita zai ɗauko ya bashi. In ya gama ya ce ba ni 20, ya ɗauko. To haka sufanci, haka komi yake.
To baka sani ba, kuma ka zo kai ba za ka yi ba sai ran da an ka sanar da kai. To shi kai da aka zo likita ya gama karatu ne, su kasu likitoci ba su ka yin magani ba, sannan ba su ka gano cuta ba, maganin cuta sun ka sani. In an ce ga cuta iri kaza, to cutar nan iri kaza sai an gwaggwada musu su gane to kazan nan ku magani kaza kamata yi, sannan shi mai maganin daban yake. To duk an rufe wannan, an zo an gama wahala, an zo an kawo ma lahiya lau gyaɗa gyarara, sai ka tsaya wani tambaye tambaye da wani musu. To da za ka yi musu? In ma mutum ya tsaya musu da kai jahili, ai ya wahal da kai ne. Shi yasa shehi bai musu da kai, illa da ka zo ya kana iya hankaɗe hankaɗe sai ya ɗauke himma ce gare ka, shikenan. Ko ka yi shekarun Nuhu ba za ka yi unhwani da shi ba, saboda shi tsakanin muridi da shehi kamar tsakanin lantarki ne da abubuwan electronics. In akwai joni lahiyayye, to da an kunna sai ka ga haske ko ka ji sanyi ko ka wani abu. To amma in joni ya yanke, komi tsada abun da aka so, komi kyau ne, in babu joni har abada wuta ba ta zuwa tsakanin nan, ba ta zuwa. To za ka sai a yi hankali, har in ka ga hankalinka ya tashi da malaminka, to da Allah ku yi bankwana ka sake wani. Amma ka zanna kai da malami minahikin Allah ta'ala, banda aibi ne ba abun da kake bincike kuma ba abun da kake talla, to kayi hasarar duniya, kayi hasarar lahira. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Yace mujarrad su'alin faqat la yas'aluhu an shay, kada ya kuskura ya tambaye shi wani abu. Wa Musa lam yasbir, amma ina Annabi Musa bai yi wannan haƙuri ba, fa khalafa shart, ya sa a masharadi, fa faraka wa Shehu, sai shehi ne ya rabu da shi, ya ce haza firaqu bayni wa bayni, to yanzu kan wannan shine rabuwar tsakanina da kai. Wa Isma'ilu, annabi Isma'il akmalu minhu, akmalu minhu, wa Isma'ilu akmalu Musa, akmalu minhu, yawwa Musa bayanin minhu ne. Wa Isma'ilu akmalu ya fi cika minhu daga Musa, sai shi ya fitar da shi Musa din daga shi badalin damiri da ke cikin minhu. Akmalu min Musa, ya fi Musa kamala, bi ad'afin mudha'afatin, da ninki mai yawa. Walakinnahu sabara, sai dai abin da yasa hayyahi Musa kamala, ya yi haƙuri ne bi barakati suhbati ahlillahi, saboda albarka abutaka ta da sufaye ko kuma salihan bayan Allah ahlullahi. Isma'ilu, shi Isma'ilu kala ya ce satajiduni insha Allah min as-sabirin, insha Allah baba za ka samu ina cikin masu hankuri. Ja'ala nafsahu min jumlati sabirin. Kaga Annabi Isma'il sai ya sa kai cikin jimlar bayan Allah masu haƙuri. Sahiba ahlallahi, ya abuci bayan Allah masu haƙuri ahlullahi. Wa bi barakati suhbati sabara, saboda albarka abuntaka ce da bayan Allah ahlullahi, to shi yasa sai ya samu yin haƙurin nan. Wa Musa, shi ko Musa tajarrada wahdahu, ya tsirenta ga kai ne shi kadai, ya ce satajiduni insha Allahu sabiran, da sannu za ka same ni mai haƙuri, bai ce daga cikin masu haƙuri ba. Ka badal amra wahdahu, ya yi gogayya da fama da lamarin da shi kadai, walam yajid mu'inan, bai samu mai taimako ba, don haka falam yasbir, bai haƙuri ba. Haza, to wannan cewa albarka abuntakan na Allah za ka samu ƙarin ƙarfin muwafaka, min asrarin suhba, shina daga asiran abuntakan na Allah. Wannan ce wai to ai ɗariƙa sun ce istighfari ne, salati da hailala, to in na kama abuna ban ce wani ya bani ba, ni dan wazifa ne, an ka ce a'a, to ai ce wannan sai an baka. To shine a'a, abuntakan nan cewa ka zo ka riƙe alƙawalin za ka yi ma Allah da'a ta nafila gaban wani bawan Allah kuma tare da wasu bayan Allah, to in ba ka ji kunya Allah za ka ji kunya waɗannan mutanen su gane kai ba na kirki ba ne, ba ka cika alƙawari. Shi ne kawai asararin soba, asirran abuntakan bayan Allah zahara fi qadiyyati Musa, ta bayyana cikin qadiyya Annabi Musa marrate na hasu biyu.
Al'ula, na farko, ƙala Musa ya ce satajiduni insha Allahu sabiran, za ka same ni insha Allahu mai haƙuri. Walam yasbir, kuma kaga bai yi haƙurin ba. Wallazi ƙala, amma wanda ya ce za ka samu minas sabirin, daga cikin bayan Allah masu haƙuri, sabara, ya yi haƙuri. Na ɗaya kenan. Asaniya, na biyu, anna Musa wa Harun, Annabi Musa da annabi Harun, baqiya fiti, sun wanzu cikin ɗemuwa 40 sanatan, shekara 40 ana ɗemuwa. Sai an kwana tahiya a gane nan an ka fara tahiya farkon dare, a yi ni tahiya sai da dare a gane da safe an ka fara tahiya, shekara 40. Kuma gashi Annabi Musa annabin Allah ne, Annabi Haruna ma annabin Allah ne, kuma shi Musa da Haruna ba su yi laihi ba. To me ja musu wahala? Zama da masu laihi. Cikin tsawon lokacin nan kuma ba ajin yunwa, saboda ga mannu wasalwa, ita ma dan sun matsa a ba su, amma ba da haka nan ba Allah sai ya doke yunwa, ya doke kishirwa, ya doke kwaɗai. Sannan cikin zamanin nan duka girgije da abin su ne musu inuwa, duk inda suke girgije ne musu inuwa. Sannan cikin zamanin nan jiki bai dauɗa, ba a jibi, babu dauɗa, kaya ba su datti, kuma kaya ba su mutuwa, kaya ba su tsufa. Haka ake shekara 40. Kaga su ko sun samu wannan rama har da mannuwar salwa, zuma, mutum zai aje kwano nan ya cika da zuma, nan ya cika da tsuntsaye soyayyi, kuma su ya aljanna. Shekara 40 suka ce kai Allah mu mun gaji, mu muna son a kawo mana abin da za a ce a noma. Ko ga irin wahala kullum daga zuma sai kaji kawai. A je abin da muka tabda ya yi nisa, su shi yadda dame su daga zuma sai kaji. To annabi Allah ya ce to harka Allah ba ta karewa, in mutum ya ci ya zubar, kada wanda ya ɓoye. In ka ce a to yawan Allah ya sake shawara ba mu yadda da haka, in mutum ya koshi sai ya ɗan ɓoye ƙarƙashin gado ko ƙarƙashin wani abu. Da sun ka ƙi barin ɓoyewa sai Allah ya bar saukawa ga baki ɗaya. To kaga su sun samu wannan ni'ima albarkar sun abuci salihai. Salihai sun wahala saboda musibar sun abuci jairai. To haka abun yake. Ya ce na biyu, Annabi Musa da annabi Harun sun wasu cikin ɗemuwa shekara 40 suna ɗemuwa cikin ƙasa. Musa wa Harun asfiya'ullah, su tsalkakan bayin Allah ne, amma baqiya fi hadha azab, sun wasu cikin wannan azaba, lamma kana fi suhbatihima a'da'ullahi tabaraka wa ta'ala, ko lima kana, saboda maƙiyan Allah Tabaraka wa ta'ala sun zama cikin abotakarsu. Zaƙa min al'azabi ala jalalati qadrihima, sun ɗanɗani azaba tare da girman alƙadarin tsoron Allah, kuma ba sun ɓata da Allah ba ne, a'a, soyayyar na nan, darajar na nan. Wa ma a'da'ullahi, amma su kuma maƙiyan Allah, fa bi suhbati Musa istasqu fasaqahumullah, saboda albarkar zaman su tare da Musa sai suka nemi Allah ya sha da su ruwa. Sai an ka ce ga duci nan da Musa ya kwaɗai, shi sai bakin famfuna daidai yawan su ƙabilunsu, ba a jayayya, kuma an gama doka jefa jikka a yi ta tahiya, ba su ƙishirwa, ba su da wani abun gana talaucin ruwa. Istada'amu, suka bi da ba su abinci, fa ta'amumullahu ta'aman yanzil min sama, sai Allah ya ba su abincin da ka sauka daga sama, zuma da tsuntsaye. Kuma kaga ita salwa da ba a santa ba, amma shekarun baya an santa, yanzu kuma tana batun ta bace. Ita salwa kwanta ma magani na ciro wata da yawa, balantana ita naman nata. Kaga kenan suna da abinci, kuma suna da maganin kwaɗai, sannan suna da magani rigakafin cututtuka ga jikinsu. Duk albarka Annabi Musa da Haruna. Talabul libas, suka fito a ba su tuwahi, fa hafizallahu libasahum, sai Allah ya kiyaye tuwahinsu, la yattasifu wa la yabla abadan, tufansu bai dauda bai tsuha abada. Wa talabu dawa, suka ce wa Musa to cikin dare duhu ya yi mana yawa, fa daraballahu amidatan min nurin fitihim, sai Allah ya sanya masu street light, street light cikin inda dare yayi ko ina sai ka ga hitilu kawai, gimshiki ya miƙe, duk haske ne ko ina cikin daji, ba inda babu haske. Da safe kuma sai ka rasa inda sun kai. Min nurin fitihim kullu ma wajadu min ni'am, duk ni'imomin da sun ka samu, Fa bi barakati sohbati Musa, albarka abutaka da Musa ne. Wa kullu ma zaqa Musa min al'azabi, shi ko Annabi Musa duk abu da ya dandana na azaba, fa bi shubi sohbati haula al-kuffar, saboda rashin arzikin abutaka da waɗannan kafirai su suka ja mashi. To haka abin yake ko da yaushe. To da haka malami na Allah, kada ka yadda ka zamo kyandur cikin mutanen duniya. Kaga kyandur idan aka zo aka kunna wuta, ɗaki zai cika da haske. To amma shi kyandur shi ko mi ya kai? Narkewa ya kai, yana narkewa. Kuna ganin haske, kyandur na narkewa. To rashin adalcin mutane, in ya kusa ƙarewa sai a ɗauko na ƙwarai babba, sai a ɗosana da haske nai. Kyandur tun bai yi da mutuwa ba, a ida kashe shi dan an wadatu gare shi. To haka mutanen duniya suke. To kai malam, kakka yadda idan ka je Shehu ya ce kai ɗauki ɗan duniya maganin hilisko, in cikin ka ya ɓaci kai da kanka za ka ɗauko magani ka sha dan kai mi, dan kai zawo. Kana gama zawace majina, biɗi makari, zawo ya tsaya. Kun ba ruwanka da hilisko sai ya ciki ya kuma ɓaci. Da haka tun da aka na maka lawo dai sai an samu kuɗin cin abinci da kuɗin cehone da kuɗin tuwaye, kuɗin gyaran masallaci. In za a gan koren mai duniya ya zama larura ta kai ka, kana kyamata yana kyamarka, shi ma sanda bai ɓata ka ba, wallahi bai son ganin ka inda ya haraka te, dan ganin ka duk ya takura, dan ya san abin da ya kai. Ka je kai ba ka son wurin, shi bai jin daɗin zaman ka wurin, ya dai sallame ka a huta. To in ka mai da wurin wurin zama, to wannan nauyin zai ɗebe ga zuciya ta, kai kuma sai ya zama ba ka jin kyama abin da ya kai, har sai a riƙa yi da kai, har sai a maka na limamin sarkin hawa, a ɗauke ka ba na Allah ba, a ta a baka sa a ce haka wani malami ce wanda bai ko zuwa kasuwa wurin sarkin hawa. Ya ce ranka ya daɗe, bayan an lallaso shi, ya an kai an ce a ba da sa kuma kabba wanda ma bai ko zuwa wurinka, ni har na sai turki na gina na gaya mu jama'a. Ya ce to ai na Allah an ka ce a ba na Allah kai. Ya ce to ni wa ce haba ba nan muka yi da kai kasuwa ba liman, da Allah ka dawo mu ci gaba da sallan. To haka ɗan duniya yake, kai ka unhwane shi, shi kuma ya cutatar da kai, haka yake. To da haka nan ka sani maganin zawo ne, da ka sha ka zawaye majina, to ba ruwanka da shi, ka dakata. Kuma ka yi tare da shi don Allah. In ba ka yi tare da shi don Allah ba, to shi ya unhwani da kai, kai kuma cuta ce tsaba, don Allah sai ya muku hisabi tsakaninka da shi. Wanda shi aka rasawa, shi mai duniya ko mai mulki ya amince wa malami zai ba shi duk abin da ya ce, amma shi kuma da za a keɓe za a ga cewa ba tsakani ne da Allah ya riƙe mai duniyan nan ba. Ina wani wannan cin amana, kuma har mutum a yi sakaci ya gane. Allah ya kiyaye mu. A ce Annabi Musa saboda shi mutum zama da su kaga wahalar da ya sha. Shi ya ce alkhairu kulluhu fi suhba, alkhairi dukkan shi na duniya da lahira yana cikin zama tare da abokantaka. In kai tare da na kirki zaka zamo na kirki. Wa sharru kulluhu fi suhba, sharri duka yana cikin abokantaka. In kai tare da mai sharri dole kai ma sharri ne ya shahi ka. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. Sai suka ci gaba da tahiya gehen gulbi, hatta iza rakiba fi safina, har sai da suka shiga jirgin ruwa. Ata ya ahala safina, suka zo wurin masu jirgi, wa laysa inda ma kira, ba su da kuɗin biyan suhuri wanda za su biya a ɗauke su. Walakin da ma'arafin Khidr, sai dai su masu jirgi sun san Khadiru, fa arkabuhuma majjanan, suka shigar da su kyauta, suka ce akan kuma ai ku shiga. Falamma tawassatul bahara, da sun ka kai tsakiyar gulbi, kharaqa, sai babu Khadir ya tashi ya ɗauki gatari ya cire allo guda ƙasa, kuma cikin teku ake wa, ya cire allo guda ƙasa ne, wa akhadha fa'asan, ya ɗauki gatari, wa qala alawha min alwahi safina, sai ya cire allo guda daga allunan jirgin ruwa, allauha alladhi yalil ma'a qala'ahu al-khidr wa alqahu.
Allon da bin ruwa can ƙasa, kawai sai Hadaru ya cire, da ya cire kuma sai jefa cikin ruwa, balle su mai da abinsu, ya jefa cikin ruwa. Amma duk da haka baki ya ce safina mahfuzatan lam yadkhul fiha alma'u, sai jirgin nan kuma yawan zo abin kiyayewa daga Allah, ruwan teku ba shiga ciki ba. Walakin hadha alfi'l, sai dai wannan aiki kaga yukhalifu shari'ata, ya saba ma shari'a. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Mutum ya ɗauke ka cikin jirgi ko biya kai mi an na ɓalgace mai jirgi, kuma daga ƙasa inda ruwa zai shigo, kuma ka ɗauki katako dai ka jefa cikin gulbi. Kaga shari'a wannan ba a kyauta ba za a gani. Wa Musa hamilu shari'ati, Annabi Musa shi ya ɗauke da shari'a. Wa ragama anna shaykha sharada alayhi fil hin an la yasalahu an shay'in, tare da shehin shi Khadiru ya shaddanta mai nan take cewa kai ya kuskure ya tambayi komi. Qala lahu Musa, sai Musa ya manci sai ce a'a, akharaqata ha, yanzu kana faskare musu, kana faskace musu jirgi, lituburika ahlaha, dan ka nutsar da masu jirgi, ka ganka da ƙarfi ta sha, haƙiƙa ka zo da abu imran mai munin gaske. Kaga almajiri ya kuma ne ba shehi faɗa, to ina magana maridintaka. Yace hadhihi safinatu lati urkibuha majjanan, aha arkabuna fiha majjanan, wannan jirgin da sun ka shigar da mu kyauta, kharakata ka faskace ta, liyagriqu fil dan ka nutsar da su su cikin gulbi. Ta'lamuna anna hadha laysa inkaran, innama su'alun qawiyyun faqat. Shehu ya ce kuma dai kuna iya sanin cewa, ku gane cewa wannan magana ta Musa cewa yanzu kana huskace musu jirgi dan ka nutsar da masu jirgi, gaskiya ka zo da abu mai muni. Shehu ya ce kuna iya gane cewa ba musu ba ne ya kai mishi, a'a tambaya ce amma mai tsaurin gaske. Qala alama qul innaka lan tastati'a ma'i sabra, ya ce ɗaga irinta, ashe haƙiƙa ban ce maka baka yi haƙurin zama da ni ba, dan me zaka tambaye ni bayan na ce kakka tambaye ni? Qala la tu'akhidhni bima nasitu wa la tulhiqni min amri usra. Ce wai wallahi mun cewa ne kai ko ka cika tsanani, yan mantuwa guda ka matsa mani. Kala ya ce la tu'akhidni, kakka riƙe ni da laihi bima nasitu, saboda yan mantuwa da ne. As-su'alul awwal sababu anna Musa nasiya anna al-Khadira ishtarada alayhi alla yas'al an shay'in. Wannan tambayar da ya mashi saboda ya mance da an yi sharadi kada ya tambaya. Yace wala tulhiqni min amri usra, kakka matsa mani cikin, to ka dai ga almajiri ga akwai magana tsakani, ce kakka matsa mani, kakka kallafa mani tsanani cikin lamarina. To za mu je da ga za a yi tahiyar har zuwa ƙarshe inda za a rabu baran-bara. Alhamdulillah.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.